Abin da zan gaya muku shine Annabi Isa ɗan na Maryamu sai ya tashi. Da ya tashi sai ya yi godiya ma Ubangiji, ya ce na gode da Ubangiji wato ya sanya ni wato na zama kalma, kuma ya sanya ni wato na zama kaman Isa, kaman Annabi Adamu. Annabi Adamu an halicce shi wato da ƙasa kala-kala. Ba shine muka ɗauko maganan ba? Sai ya ce me?
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Annabi Isa ya tashi, ga annabawa suna nan dandazo. Wannan ayin da ke cikin Alkur'ani sai ya ja, sai ya ce kuma Ubangiji ya sanar da ni.
ويعلمه الكتاب.
Sai ya ce Ubangiji ya sanar da ni wato littafi da kuma Kuma ya sanar da ni littafi da kuma hikima.
والحكمة. والتوراة والإنجيل.
Ya ce duk da Injila ɗin nan, duk da wato duk da Attaura ba nawa ba ne, na Annabi Musa, wal Injila, da kuma Injila nawa ne, Ubangiji ya aike ni.
ورسولا إلى بني إسرائيل.
Kuma Ubangiji ya aisa ni wato na zama jakada ga Bani Isra'ila, wato dan aike wanda ga Bani Isra'ila. Tsaya nan, nan ma akwai muqarana, comparative study. Kun gane al muqarana bainal ashiya ko? In kun duba Annabi Isa ila Bani Isra'ila, kun gani, daga Bani Isra'ila, kaga akwai bambanci in ka hada da manzon Allah. In ka hada masallacin Kudus da masallacin Harami, masallacin Harami in ka yi sallah daraja sai ka samu lada 100,000. In ka yi sallah a masallacin Madina lada 1,000. In ka yi sallah a masallacin Kudus lada 500. In ka haɗa wanne ne ya fi? Kaga akwai muƙarana a wurin. Ina fata an gane. Sai dai fa malamai suka ce annabawa sun kai 4,000, wanda galibi duka daga cikin Bani Isra'ila ne, galibi galibi daga cikin Bani Isra'ila ne. Amma annabawa Turawa Larabawa guda biyar ne. Sa'annan annabawa Turawa guda biyu ne zuwa uku. Annabawa Turawa suka ce akwai Inusa ɗan Matti, su suna ganin Bature ne. Sai suka sake cewa akwai Annabi Ayuba, shi ma suna ganin wato yankin Spain. A yankin Spain in ka ji hau kaje Nijar, daga Nijar ka danna Sahara, daga nan ka haura za ka hau teku Red Sea, Libya. Libyan shine za ka hau Red Sea, daga Red Sea din za ka fada Spain, kasan Spain ɗin nan. Kuma a Spain ɗin nan ne aka samu wani wanda ya fara kera jirgi a duniya, musulmi, shine ya fara kera jirgin sama. Kun gane ko? To saboda haka sai suka ce da shi, to waɗansu sai suka yi tababa, malaman tarihi nan ne suka ɗan ja, wasu suka ce Annabi Isa, aka ce abin da Annabi Isa a ciki. Larabawa annabawa kuma guda huɗu ne, guda huɗu zuwa biyar. Sai suka ce daga ciki akwai Annabi Hudu, sai akwai Annabi Salihu, sai akwai kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam uku, sai Annabi Sha'ibu guda huɗu. To inda aka yi tababa sai suka ce Annabi Ismail. Sai suka ce to ai Annabi Ismail jatu masa ba Jurham ne, to kuma shi yana yin Larabci kuma yana yin Jurhamci. Kun gane ko? To akwai amiya a Larabci. Yanzu bari in mun zo wannan fannin magana akan Larabci to sai in yi bayani. Ina fata an gane. To waɗansu sai suka ce a cire Annabi Ismail, wasu kuma suka ce a'a, ai dai tun da ƙabilu Jurhamawan a Makka yanzu akwai anguwa wanda ake kira anguwan Jurham. Ni na hanna je har gwajen. Saboda haka sai suka ce to Jurhamawan nan ai su daga yamma suka taso, don haka Larabci ne aka yi. Muna magana da wani, wani ya ce mutanen Maiduguri ma daga yamma suka taho. Mutanen Maiduguri ya ce daga yamma. Kaji Kanurai, kai Kanurai kun samu bulus. Wani Kanuri ne ya je sai jallabiya ya shaƙe shi, yana so a canja mishi jallabiya, ya ce Balarabe he he he, shi ya iya Qur'ani ne kawai, bai iya Larabci ba. Sai ya ce wata kulu jibal, ya ce idza sama'un shaqqatni. Allah Kanuri kenan, Allah Kanuri ne, Kanuri ne. Wani Kanuri kuma ya sake kuma shi yana jin Turanci amma kuma ya iya Qur'ani, amma har yanzu bai iya Larabci ba. Saboda haka sai wani Balarabe asan ana ɗawafin nan, sai Balarabe ya ɗan mishi elbow, ya ɗan ture shi elbow, yana so ya gaya ma Balarabe an ce ana yafewa, kuma ba ya so ya tafi da Balarabe nan a cikin zuciyarsa. Sai ya ce Balarabe he he he, sai Balarabe ya juya, sai ya ce masa wata kunu jibalu kai in manfush fush. Kai ai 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 Kanuran nan suna tsiyafa. Wani Kanuri kuma da aka yi ɗawafi, su biyu suka je da abokin shi, da aka yi ɗawafi aka kewaya, aka kewaya, aka kewaya, ya yi ɗawafi uku, kasan ba a ribas. Sai da ya zo ta ƙofan sai tambaye ɗaya ɗaya Kanuri ɗan uwansa. Kasan shi Kanuri shi ma yana irin wannan kalma, ya ce ka ganta Allah?
Sai ce wallahi ban ganta ba. Wai bai ga Allah ba. Ya ce a'a, baka ganta ba. Ya ce an shushe mu. Sai ya ce amma tsaya, tsaya. Ya ce tsaya a bakin ƙofar nan, tsaya ka dinga kallo. Sai ya kewaya, ya kewaya, an ce ɗakin Allah ne. Ya kewaya, ya kewaya, ya kewaya, ya ce ka ganta? Ya ce bai ganta ba. Ya ce to kai tsaya, ni ma bari in kewaya. Ya kewaya, ya kewaya, ya ce ka ga Allah? Ya ce ban ganta ba. Ya ce an cushe mu, ba Allah. Amma wannan Kanurai ne da Fulani. Allah ya muku albarka.